قطران وتغشى وجوههم النار.
أحسن الله إليك.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
نعم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa kuma bayan Allah. Shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Na roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah Ubangiji, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna. Allah ka kaddara rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna, mu yi rayuwa kan aqidan sunna, mutu akan aqidan sunna. Allah muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, cikin wata mai albarka, tare da huskoki masu albarka insha Allah. A bayan Allah, babu shakka in ban kuskure ba, har ila yau muna cikin watan Muharram. Muharram na da kwana daidai 11. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya bar Makka zuwa Madina, yau inda muke zaunen nan cikin watan Muharram yana da shekaru ɗaya ɗaya 1448. 1448, miladiyyar Annabi Isa 2026. Muna cikin watan June. Bayan Allah, yau June na da kwana 27. Ga mu nan masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna Sharhu Sunna lil Imam Al-Barbahari. Muna roƙon Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Muna roƙon Ubangiji Allah kyakkyawan biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan biyayyan manzon Allah a rayuwarmu gaba ɗaya, har ranar da za a fidda ranmu muna dage a kai, mu mutu a kai, mu kwanta kabari a cikin wannan aqidan. Sa'annan muna roƙon Ubangiji Allah mu tashi kiyama kan biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, kaka sa wani abin duniya ya sa za mu ce za mu ajiye wannan aqidan mu je mu yi duniyanci mu komo. Domin kana iya ka ajiye, ka tafi ka dawo, Allah ya yafe maka, ka zo ka ci gaba. Kana iya ka ajiye kan ka juya ga mala'ika mutuwa sai. Mun gane ku? Dama Ubangiji Allah na gaya muna ya ce ai da sun gama yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Miyagun mutane, mugun da mujrimi, mushriki mujrimi ne, dan bid'a mujrimi ne, kafiri mujrimi ne, sai dai kowanne da nashi ijrami. To muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala mu Allah ya dawo da mu kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sharh Sunna lil Imam al-Barbahari. Na farko, Allah ka ba mu ikhlasi.
Ya Allah, ka ƙarfafa mu akan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, muna roƙonka, kada ka hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, Sharh Sunna. Maudu'in da muka gama karatu a ciki shine inda malam ya ce, wa'lam anna an-nasa lam yabtadi'u bid'atan qat hatta taraku min as-sunnati mithlaha, fahdhar al-muharramat min al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla bid'atin dalalah, wad-dalalatu wa ahluha fi an-nar. Wanga karatu mun kawo ƙarshen shi, mun kawo ƙarshen shi, har inda malam ya ce, wad-dalalatu wa ahluha fi an-nar, kama fil hadithi, wa kullu dalalatin fi an-nar, wa kama fi hadithi al-firaqi, wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqatan. Malam Latif, ɗauko littafin Ifadatul Ahmadiyya ko Kashif, Kashiful Ilbas. Ɗauko shi, Shehu Ibrahim ya fassara muna wa sataftariqu hadhihi al-umma. Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, kulluha fi an-nari illa wahida. Fa hadha dalil ala anna ahla al-bid'i yakununa fi an-nari wa yatafawatun. منهم من يكون في النار لكفره، ومنهم من يكون في النار لمعصيته، منهم من يخلد في النار، ومنهم من لا يخلد، ويكون حكمه حكم أصحاب الكبائر. Malam ya ce, والضلالة وأهلها في النار. الضلالة bata. Menene bata? Kafirci, shirka, sabon Allah, zina, munafunci, bid'o'i, su ake ce ma dalala. Su ake ce ma me? Dalala. Kafirci dalala ce. In an ce dalala, riƙa shi ka ta min sharhi. Kafirci dalala ce. Shirka, tara Allah da wani, shi ma menene? Dalala. Dalala bi ma'ana bata. Sa'annan kuma bid'a, bid'a kirkiro wani abu cikin addini wanda Allah da manzo Allah ba su san shi ba, shi ma bata. Shi ma bata ne. Shi ma menene? Dalala ce, bayan Allah. Sa'annan kuma shan giya shi ma dalala ne. Caca dalala ne. Mun gane wannan karatun? Zina dalala ne. Cin riba dalala ne. Sai malam ya ce wa ahluha, bi ma'ana dalala daban, mazowanta daban. Mun gane? Akwai dalala, in kai dalalan sai ka zama mazowanta. Akwai kafirci, in kai kafirci, kafirci daban, sa'annan wanda ke yin kafirci daban. Mun gane karatun? Amma in wanda ya yi kafirci, bayan an masa bayani, ya dukufa yana yi, yanzu an samu kafirci da kafiri. Mun gane karatu? Amma mutum ya yi kafirci, shi aka mai bayani ya ce ban gane ba ne, ban fahimci ba. She daga baya ya fahimci bayan an masa bayani, ya yi kafirci amma ba kafiri ba. Lafiya, saboda bai sani ba. Da aka mai bayani ya gane cewa ya yi kuskure, kaga wannan Allah ba zai kama shi ba. Misali zan muku, wanda ya yi kafirci amma Allah bai kama shi da kafirci ba saboda jahilci, bai sani ba. Amma da ya sani da ba kyau. Wani ne ya saba ma Allah mugun sabo, ba sabon wasa ba, ba mugun aikin da bai yi ba. Shan giya, caca, zina. Misalai nake kawo muku. Ba abin da ya bari na sabon Allah. Da yan lokaci ya kai zai mutu, shi kanshi ya san shi mugu ne. Kun san akwai su mugaye, yana iya koda bai buɗe bakinsa, yana zai ce kai, amma ni mugu ne fa. To shi wanga bawan Allah ya san shi mugu ne. She ya tara ƴaƴansa ya musu wasici, ya musu wasici, ya zana will ya ba su. Ya ce, ni da kuke ganin ga ni mugu ne sosai. Duk abin da Allah ya hana na yi, kuma na san in na je na gamu da shi an samu matsala. In na je ga ni ga Allah problem ne. Suka ce, baba, me kake nufi? Ya ce, ya kamata in bace mai. Ana bace ma Allah. Ya ce, ya kamata in bace.
Kada Allah ya same ni. Sai suka ce, baba, ya za a yi? Ya ce, in na mutu, ka ku bisa ni, domin in aka bisa ni ina cikin rami har kiyama ya kai, kaga an tada. Ya ce ku kona ni, in ƙone, nama ya ƙone, kashi ya ƙone, hanji ya ƙone, komi ya ƙone, ku tabbatar na zama toka. In na zama toka, ku ɗauke ni ku sa cikin gwangwani. Shi kuke ce ma irin container, a sa shi cikin me? Container. Suka ce, baba, ya za a yi? Ce ku ajiye, ku bari ranan da ake iska ana guguwa, ku hau jirgin ruwa. Ya ce duk da shi ka ku wasar da tokan, ku jira she ku yi sakiya kan teku. In kuka yi tafiya kaɗan, she ku debi tokan ku wasa. In ku yi tafiya kaɗan, ku doki tokan ku wasa cikin teku. Kaga ga teku ga iska, ku wasa, ku wasa, ku wasa har ku gama wasawa, sannan ku juyo ku dawo. To kaga wannan in na yi haka ya kare fau fau fau, ba a ganni ba balle a tambaye ni. Don Allah, wanga magana mugun magana ne ko ba mugun magana ba? Magana ne ya kama da yanzu inda ya yi imani da wannan, bayan Allah, ya san ya iya yi dodging Allah. Duba kamar kana da matsala ko baka da matsala. To, ya san don Allah inda ya yi imani da ranar ƙarshe ko kuma a'a, bayan Allah, da bai da matsala, ya tabbatar Allah ya iya, Allah ya tada kowa. Ya ce shi dai fake ya ɓoye ma Allah. To ɓoye ma Allah nan maganan kafirci ne, domin ba wanda zai ɓoye ma Allah. Shi kenan malam, da ya mutu, iyaran suka yi haka nan, suka shiga wannan tekun, suka wasa teku, suka wasa tokan farko, suka wasa toka na biyu, aka wasa har na ƙarshe, duka Allah ya ƙyale shi. Ana wasa na ƙarshe, na ƙarshen ma ba duka ba, ƙarshen ƙarshen ƙarshe, wannan ni da kai ba mu san shi ba. Cewa she Allah ya kama wannan, ya gama da na farko. Shi Allah ya ce ga ka nan, ina zaka? Aina tazhabu? Ina zaka? Ina zaka? Ga ka nan. Shi Ubangiji Allah ya tambaye shi, ma hamalaka ala hada? Me ya kai ka kai wanga aiki? Ya ce Allah, Allah, ban sani ba, tsoron gamuwa da kai. Tsoron me? Tsoro na tsayuwa gabanka. Shi yasa na aikata wanga abin. Dama Allah ce wa amma man khafa maqama rabbihi. Tsoro me? Gamuwa. Allah ce tsoro na ya kai ka wanga abin. Tsoro na, ka razana da lamarina. Ya ce ƙwarai. Shi Allah ce to na yafe maka. Na yafe maka. To kaga wannan yayi kafirci, amma Allah bai kama shi da kafircin ba, saboda ya jahilci al'amarin. Wurin jahiltar al'amarin kuma sai yayi ne, ya kasance mai tsoron Allah, yana jin tsoron gamuwa Allah, kamar da Allah ce wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Bayan Allah, amma mutum yayi kafirci, bayan an masa bayani aka ce magana ga kafirci ne, Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000, maganan kafirci ne. Ba kafircin zamanin ga da ya kai falalan Salatul Fati. In kana neman babban kafirci na zamanin mu ga da muke ciki, na cikin generation mu ga, shine imani da falalan Salatul Fatihi. Kafircin shi ma ya fi kafircin da aka yi wurin mai da Annabi Isa Allah. Domin shi Annabi Isa an ce mai Allah ko aka ce dan Allah? Mun gane ko? An samu mithiliya kenan. Aka ce Allah Allah ne, Annabi Isa kuma me? Allah ne, ko ba haka ba? لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. إن الله هو المسيح ابن مريم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Sannan cikin suratu Maryam, ayan da muke yawan ja, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. Kaga wannan shi ma da su kafirai. In ma su ce Allah uku, Allah Allah, Annabi Isa Allah, sannan kuma Nana Maryam ita ma ga matsayinta. Sa'annan kuma in ma su ce, ai in ma kana neman Allah, Annabi Isa ne Allah. Waɗansu ma suka ce a'a, Annabi Isa ba Allah ba ne. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Suka ce ba Allah ba ne, dan Allah ne. Ko ba ka ba? Sannan na ga kuma Allah ce, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. In ka lura da kafircin Nasara, suna faman kai Annabi Isa matsayin Allah. Wannan kurun Allah ya ce kafirai ne. Suna faman mai da Annabi Isa Allah, Allah ce kafirai ne. Mun gane karatun? Suna faman mai da Annabi Isa da Allah da Nana Maryam duka matsayin Allah, duka Allah ce me? Kafirai ne. To amma Tijjaniya fa, su suka ce inna lalle qira'ata, karatun Salatul Fatihi guda, ta'adilu, tana daidai da maganan Allah Alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi, Yasin wal qur'anil Hakim. Qur'ani kenan. Mun gane menene Qur'ani? Kalamullah. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'manah. Al-Qur'an kalamullah. Shi suka ce Qur'ani maganan Allah, wanda yake ba halitta ba ne, saboda maganan Allah ne. Sai suka ce Salatul Fati da ya fito wurin Muhammadul Bakari, in ka karanta shi guda baka samun ladan shi, she ka sauke maganan Allah 6000 times, sannan ka samu na Muhammadul Bakari so guda. Shi sa kafircin Tijaniya ya sere ma kafircin Yahudi da Nasara.
Kwarai.
Ba ku yarda ba? Da wanda ya ce a'a, wanga ma Allah ne, da ya ce a'a, ba Allah ba, maganan Allah nan, maganan Muhammadul Bakari, in aka karanta shi guda yana daidai da na Allah 6000. In dai lalle wanga abi wurin Muhammadul Bakari ya fito, ya sha dukan tsiya.
Kwarai.
Ba kuma ƙaramin dan iskan kafiri ba ne. Wanda ke shakkan cewa ladan Salatul Fati yana daidai da Kur'ani sau 6,000, wanda ke shakkan kafircin wanga abin, na ranse da Allah yanzu haka kai kafiri ne, munafiki.
Allahu Akbar.
Ba shakka ciki. Kuma wanga magana ni na yadda gaban Allah in je da wanga gaban Allah.
Kwarai.
In ka ga yanzu haka kana shakka, wallahi wanga magana Allah ya tsine ma munafuncinka.
Amin.
Baka da ma albarka. Mun gane karatu? Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Jin haushin wanga abin kurun na sa mala'ika ya zana maka lada.
Allahu Akbar.
Saboda kai ma Allah ne. Wanga shi ake ce ma alwala'u wal bara. Bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda.
Allahu Akbar.
Duk wanda kuma ke da matsala da kai kan wanga abin, to ka ce mai Allah raka taki gona. Inda ni da kai muka gamu ma Allah ya tsine ma wurin.
Amin.
Abutan ni da kai Allah ya tsine ma abutan.
Amin.
Zaman lafiya mu Ubangiji Allah ya ci uban zaman lafiya.
Amin.
Kun gane na karatu? Wanga abin ba mu bari. Mun ya mu yi gaba da kowa cikin sunna kan wanga abin.
Kwarai.
Billahi alazim. Kan wanga abin Annabi Ibrahim yayi gaba da baban shi. Kan wanga abin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da Abu Lahabi ba su ganin ido har aka gamu kiyama. Ta sha ce wai ni da kai cikin Kumashi. Cikin ku wai zangon Kumashi. Zangon ma ba Kumashi ba ne fa. Duba cikin zango Kumashi gaba da ba wani map da zango ke ciki. Kumashi gaba da na Asanti ne. In an ce zango kaman ka zo ne zaka wuce shaka baka wuri ka huta. Shi sa zango bai da map cikin me?
Sise.
Zango bai da map cikin Ghana.
Samma.
Ba, je ka duba mapin Ghana, ba zango ciki. Je ka duba.
Allahu Akbar.
Ku koma ku duba ma'anan kalman. Ku koma ku duba me? Ma'anan kalman.
Bai da map.
Sam.
Aha. Ba map. Ababu ba Hausa ba ne. Ababu kalmar menene? Kalmar Asanti ne. Abu abu. Asawase ba Hausa ba ne.
Na'am.
Akwatia line ba, Mampong, Asokore, duka.
Boban.
Boban, Bofuodu, Abirim, duka me? Ba Hausa ba ne, ba Kwatakwalanci ba ne, ba Gawo ba ne, Asanti ne.
Na'am.
Dagomba line. Su ma Dagombawa ne, shi aka ba su layi. Su suka yi ƙoƙari ma suka samu Dagomba line.
Allahu Akbar.
To sha ce wai saboda wanga wai zango. Zango da bai da map cikin mu duka yan zango na ma ba map. Zo ka gwada muna mapin zango, ba shi. Ba shi. Akwatia line su wane ne ga duka, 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 duka Sawaba. Sawaba ma ba sunan ba Sawaba ba ne. A'a, ba ma akwai sunan da kanshi. La ilaha kai, amma kuna dawo ku yan Kumashi. In ka je aka baka filin su, in aka baka, in ka sai filin ka je ka duba, kaman Jinya Siko, akwai wani sunan shi, akwai sana ba baban sa, Adenya Siko? Da Accra ke bari wanga magana. Kai banyan karɓi wurin ka, ta les da suka. Adenya Si, to ka ji ko, kun bar da Accra zo yana gaya muku. Haka ne Malam Latif ko?
Ya fara gina park.
To shi sa, bai yiwa wai saboda irin wanga wai kuma a ce wai saboda wanga kuma wai za mu ajiye sunna, za mu ajiye sunna saboda abin da bai da map. Wanda ke da map ma ba ajiye sunna saboda shi. Balantama inda bai da me?
Map.
Bai da map.
Ya shiga.
Bai da map. Duka zaman da muke yi ga duka alfarma ne. Wallahi duk zama Ashanti Region ga duka alfarma Asanti ne. Shi yasa duk wanda ya ce mutanen banza ne, kana zaune kan kasan mutanen banza. Wanda ya zauna kan kasan mutanen banza, shi kuma me? Dan banza ne.
Kwarai. Allahu Akbar.
Mun gane karatu?
Ina.
Shi yasa mu muna cikin waɗanda muke ganin Asanti mutanen kirki ne. In ana zagin su, mu ba mu zagin su, domin mu ba butulaye ba ne. Kaka bayan la ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Sai mala ya ce wa dalalatu ahluha fin nari. To she nan ga mala ya ce wa kullu dalalatin fin nar, sannan dalala bata gaba da tana cikin wuta, wato jahannama. Wa kama fi hadithil firaqi, ya ce akwai hadithin da manzo Allah ya yi bayanin rarrabuwan da za a yi. Da addinin guda ɗaya ne tak, biyayyan Allah da biyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. She daga bayan baya malam shi aka samu waɗansu malam, wanne ya kawo nashi, wanne ya kawo nashi, son zuciya yayi yawa.
Ina.
Son zuciya yayi ne?
Yayi yawa.
Yayi yawa. Wanda yake Allah ma da kanshi yayi bayani ai wannan son zuciyar nan. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, afa anta takunu alaihi wakila. Wanda yake sirriki, ara'aita, kamar Ubangiji Allah na ja da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin kana ganin wanda ya doki son zuciyan shi ya mai da shi Allah? Mafi yawan mutanen Ghana sun mai da son zuciyarsu shine addini. Mafi yawan mutanen Ghana sun mai da me? Son zuciyarsu yana gaba da abin da Allah ke so. Sai sa dan Ghana yanzu kana ka gaya ma abin da Allah ya faɗi, she ya auna da son zuciya. Kai, ba mu taba ji ba. Wai, wai, mu ba mu taba ji ba. Kai wa?
Wallahi.
Shekaran ka nawa? 30 years nan. Addini ya zo 1448 years. She kai mai 30, mai 40, mai 60, mai 70, mai 100, she kana cewa baka taba ji ba. Kai wa? Shekarun ka ma nawa? To afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Shi yasa ana wa'azin ga akwai waɗanda ya zo aka suna saurara ne. Abin da ya dace da son zuciyar shi, shi zai aiki da shi. Abin da ya dace da son zuciyarta, shi da ta yi aiki da shi. In ya saba, she kaga kai mai faɗin ka fara ban haushi. Ka fara me? Ka fara ban haushi. To in baka yi hankali ba, she kaga damuwansu na fidda kai kan layi. To baiwan da Allah ya muna kenan, in kana damuwa she muna danne ka.
Allahu Akbar.
Wallahi ni yana cikin abin da Ubangiji Allah ya min baiwa, kuma ba ƙarfi na ba ne, kuma ni'ima ne nake ganin Allah ya min, kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kara min wannan ni'ima.
Amin.
Wallahi kuma ina bayani la fakhra, ba alfahari ba ne. Wallahi ni ba wani mushriki ko dan bid'a ko dan Tijaniya da ke razana ni ruwan zinga. Ba shi sam, balantana wasu wawayen sunna. Ba shi, ba shi, ba shi sam.
Allah ba da lafiya.
In ka ga ina faɗi abu, Kuma na tabbatar abin haka ne. She ta da hankalin 'yan Ghana. Mun gane ko?
Na'am.
To ina addu'a ne, Allah Allah ya bar na ko ina je gida ina addu'a, ina Allah Allah gari ya waye in komo. Mun gane ko?
Na'am.
In zo kuma in girka musu sosai.
Allahu Akbar.
Ba wanda ke bani tsoro. Wallahi, she Allah.
Kawai.
She Allah. Da a wayi gari yanzu akan faɗi wani abu ku bace masallacin ga. To na kara karatu da sauri sauri. In zo in buɗe ni da kaina in shirya kamaran ga da komi, in je in duba ya kan komo in zo in zauna. Ci gaba da karatu. Ina ga abu ne da Allah ya bani sosai. Akwai wanda ne su mu yi gaba yanzu aka ba mu shiri.
Kwarai.
Da na koma America abokanai na ma yanzu ba mu shiri. Akwai almajirai ma suna masallacin da za su yi wawanci na buge su na yar.
Allahu Akbar.
Mun gane karatu.
Kwarai.
Har gobe kuma in kai shirme nan.
Wallahi.
Na yi maganin ka.
Kwarai.
Wallahi. Don zaman da nake yin gaba zaman ka nake zaman Allah. Kuma na san zaman Allah kuke yi na. Muna fahimta ko? Shi yasa kakka bari wai kana yawan zama kar ka rudu da kanka. Mun gane? Sunna ke maka alfarma, ba kai ke ma sunna alfarma ba.
Haka ne.
Shi yasa bayan Allah, Allah ke ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila." Allah ya sa mu gane, Allah ya kiyaye mu da son zuciya.
Amin.
To shine nan malam ya ce, "Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqatan kulluha fi an-nari illa wahida." Fa hadha, malam ya ce, kaga wanga dalilun, dalili ne ala anna al-bid'i, ala anna ahla al-bid'i, inda ala anna al-bid'a ne, shi zama ala anna al-bid'a ko? Bai zuwa ya zama kasra, shi zama me? Bin nasb. Amma ala anna ahlal bid'i ya ce me? Yakununa fi an-nari wa yatafawatun, minhum man yakunu fi an-nari li kufrihi, wa minhum man yakunu fi an-nari li ma'asiyatihi, wa minhum man yukhalladu fi an-nari, wa minhum man la yukhallad, wa yakunu hukmuhu hukma ashabil kaba'ir. To bai Allah, wa sataftariqu nan. Kaga abin da ke burge ni da Tijaniyan Ghana, in ka raba su 100, 90% jahilai ne.
Kwarai.
Mugayen jahilai ne.
Wallahi, bakake.
Shi yasa wurin jahilcin ma, she su yi magana su soki Shehu Tijani, su yi magana su soki wa Shehu Ibrahim saboda jahilci. Yanzu haka Tijaniya da wa'ansu ma suna musu wa sataftariqu hazihi al-umma. Wai hadisin bai tabbata ba, hadisin bai inganta ba kuma wajen Tijaniya. Hadisin bai tabbata kuma wajen Faila. Alhali hadisin ya tabbata, har Shehu Ibrahim ya yi fasara. Shehu Ibrahim ya yi fasara. Abin da sa na ce muku kuma jahilai ne su 'yan Shi'an da 'yan Tijaniya. 'Yan Shi'a da Tijaniya suna son su abu ɗaya ne. Duk dan Tijaniya da ke ganin shi da dan Shi'a abu guda ne, ko duk dan Shi'an da ke ganin shi da dan Tijaniya abu guda ne, to mai suna ne amma jahili ne. Sunan Shi'a ne ko sunan Tijaniya amma me jahili ne. Saboda Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya yadda da hadisin wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa.
Ina.
She muka ce Shehu Ibrahim, wanga hadisin ga, duba zan bar Shehu Ibrahim ya fassara yanzu.
Kwarai.
Ba don na yadda da shi ba. Saboda akwai wa'ansu wawaye shi suka yadda da shi. Ka gane ko? Shi yasa in kana son wawa hankalin shi ya zo, shi ka bar uban shi mai magana.
Kwarai, Allah saka.
In kana son ka jawo hankalin wawa, sai ka bar me? Uban shi mai me?
Bayani.
Magana. Shi yasa zan bar uban su ya me?
Ya musu
Ya musu magana. To, uban ya ja, ja mu je Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim, hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Na'am. Shehu Ibrahim zai magana.
واعلم.
Yace wa'lam, in ji Shehu Ibrahim fa. Yace wa'lam, ya ce dan darika ka ji. Yace dan Tijaniya, don mu bai yi mun magana.
San ba.
Da ku yake Tijaniya. In ji Shehu Ibrahim ya ce wa'lam, ku ji ku sani. Wa'lam, ku sani.
أن أصول البدع كما في شرح الأربعين النووية.
Ashe bid'a na nan. Shehu Ibrahim ya ce ku sani usulul bid'a, asalin bid'a. Kamar yadda yake cikin sharhin Arba'in an-Nawawiyya, ko? Arba'in an-Nawawi na Imam an-Nawawi. Wato ya yadda akwai bid'a kenan. Shehu Ibrahim ya yadda me? Ya san kana zagin mu, ya batun bid'a, to da Shehu Ibrahim da ubanka kake. Shehu Ibrahim ya ce usulul bid'i. Ka tutuma ka kai inda ya kira mi shi'an nan, da su nake.
نعم.
Na'am. Karanta min duka.
Karanta duka.
Kada karanta duka, shi mu summarize. Don ba mu da lokaci.
للفقيه علي بن السلطان محمد الحنفي سبعة.
Na'am.
المعتزلة القائلون بأن العباد خالقو أعمالهم.
Yayi bayanin al-Mu'tazila. Da yayi bayanin al-Mu'tazila ya ce su nawa ne?
وينفون رؤية الباري جل وعلا.
Aha.
وهم 20 فرقة.
Su Mu'tazila, in a nutshell, to summarize everything, su ba su yadda ko an yi tashin kiyama an ga Allah ba. Suna da akida daban-daban. Mun gane karatun. Kamar yana daga cikin akidan su ma Alqur'anu makhluq. Su sun yadda Qur'ani halittan Allah ne. Qur'ani halitta ne. In dai Qur'ani halitta ne, bi ma'ana Allah kuma akwai wanda ya yi shi. Kaga wannan babban kafirci ne ko ba kafirci ba?
Kafirci.
To Mu'tazila kenan. Mu'tazila kenan. To Mu'tazilan nan, Malam Abdul Latif, su nawa ne, in ji Shehu Ibrahim?
وهم 20 فرقة.
In ji Shehu Ibrahim ya ce, "Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa." Na ku ɗauki pen da paper.
Na'am.
Ku ɗauki pen, ban son karin na muku tambaya kuna. Yanzu zana mu da 73. Manzo Allah ya ce an rabu 73. Yanzu Shehu Ibrahim zai divide ya ba kowa rabon shi.
Na'am.
Sai Ibrahim zai divide ya ba me? Kowa rabon shi. Shi yasa su waye na farko?
المعتزلة.
Mu'tazila cikin 73 nan, 73 nan, na'am.
هم 20 فرقة.
20, 20. Shi yasa 20 minus 70, 70 nawa kenan?
3.
72 nawa kenan? Dan da ya ce, "Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida." Shi yasa we are now talking about 72.
نعم.
Ko ba ka ba?
Na'am.
Shi yasa mun aje gudan nan gefe, ita special ne. Kuma Shehu Ibrahim ne zai gwada muna gudan da za ta shiga aljanna na wace ce.
نعم.
Yau Shehu Ibrahim ya yi maganin darika garin ga yau. Ja mu je. Shi yasa out of 70 nan, out of 72, Shehu Ibrahim ya ba Mu'tazila nawa? 20. Shi yasa sauran nawa? To, ja mu je.
والشيعة.
Wa Shi'a. In ji Shehu Ibrahim ya ce wal me?
شيعة.
Fadi, ya kuli Sheikh Ibrahim Inyas. Kara kai kaddara ka faɗi.
يقول الشيخ إبراهيم إنياس.
In ji Shehu Ibrahim Inyas.
والشيعة.
Ya ce kaga Shi'a cikin 72 nan. Wa Shi'a, ya ce kaga Shi'a.
المفرطون في محبة علي رضي الله عنه.
Wanda suka yi barna wurin son Ali. Har suka kai Ali matsayin Allah. In ji wa? Shehu Ibrahim. Na'am.
وهم 22 فرقة.
Ya ce cikin 73, cikin 72 da za su shiga wuta. Shehu Ibrahim ya ce 72 da za su shiga wutan. 20 Mu'tazila. Shi'a nawa?
22 فرقة.
22 Shi'a. In ji Shehu Ibrahim ya ce 73, 72 da za su shiga wutan nan. Out of, ya sunan shi, 72 nan, 20 nawa? 22 nan Shi'a.
نعم.
Shi'a, aha.
والمرجئة.
Ya ce Murji'a su kuma su nawa?
خمس فرق.
Ya ce su biyar ne, shi sa ga 22, ga 20, yanzu mun samu nawa?
42.
A ku ta calculate mini, mun samu nawa?
42.
Eh?
42.
Ba ina ce me saura ba ne. In muka gama nawa ke samu?
42.
Na ba ku 20, na kuma ba ku 22, yanzu muna da nawa?
42.
42 plus nawa?
5.
5 nawa?
47.
47. To, ja mu je.
والخوارج.
Wal khawarij, khawarij.
20 فرقة.
Ibadiyya ke da su ne khawarij. Su ma nawa?
20 فرقة.
Su ma 20 ne, shi sa ga 47 plus nawa? 20, mun samu nawa? Don Allah, in ba ka yi masu ba, ka bakin ka. Saboda Allah. In ko ba kana zauna, kaka muna karamba. Ana magana wani ya kama kuma da kai baya. Allah, taron jama'a, shi hankuri. Na'am, wanda ya calculate ka fari muna nawa? 60 nawa? 67. Na'am. Malam Latif, ja mu je.
والنجارية.
In ji Najari, ya ce akwai wasu kuma na ce musu Najariya. To, su ma 72 na nawa aka ba su?
ثلاث فرق.
Su ma uku ne, sai sa 3 nan plus nawa? Yanzu an samu nawa kenan? 70, sauran nawa?
Biyu.
To.
والجبرية.
Wal jabariya.
وهم فرقة.
Wa hum firqa. Su ma nawa?
Ɗaya.
Ɗaya kenan, an samu nawa?
71.
71 kenan, na'am.
والمشبهة.
Wal mushabbaha. Su kuma nawa?
وهم فرقة.
Su ma guda, yanzu an samu 70 nawa?
72.
72. Manzo Allah ce, "Sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa." To, Shehu Ibrahim ya ba kowa rabon shi. Daga cikin Shi'a ya ba su nawa? 22. Mu'tazila ya ba su nawa? 20. Khawarij ya ba su nawa?
Biyar.
Khawarij ya ba su nawa?
20. 20.
Khawarij 20.
Na'am.
Sannan Murji'a ya ba su nawa?
Biyar.
Nawa?
Murji'a biyar.
Sannan kuma Mushabbiha kuma aka ba su nawa?
Ɗaya, uku.
Uku. Sannan ya sunan shi?
Najjariya aka ba su Uku.
Najjariya aka ba su nawa? Ta yanzu manzo Allah ce 73, shi kuma ya raba 70 nawa?
Two.
Sauran guda. To, Shehu Ibrahim, wane ne gudan?
فتلك 72 فرقة.
Calculation da na yi nan duka, in ji Shehu Ibrahim, ya ce na ba ku 72 kenan. Shi muka ce, amma Shehu Ibrahim, 73 ne, ya ka ba da 72? Ya ce ku kwantar da hankali, sauran guda.
وفي النار.
Ya ce kaga 72 ne, ya ce dukkan su ‘yan wuta.
Namiji.
To kaga na cewa muna sa mutane wuta, yau ga Shehu Ibrahim ya sa su wuta. Shehu Ibrahim ya me?
Ya sa su.
Ya sa su wuta. To kaga suna cewa wutan naka ne. Shi yasa in dai in wani yayi sharhi ya sa mutane wuta, ana tambayar shi wutan naka ne. Mu ma za mu tambaye Shehu Ibrahim wutan naka ne.
Ya shiga.
To amma jawabin da Shehu Ibrahim zai ba mu na ilimi shine ba shi ya sa su, manzo Allah ya sa su wuta. Kun gane wannan karatun? Na'am, ja mu je.
والفرقة الناجية.
Sai muka ce yanzu sauran guda. Shehu Ibrahim, ka raba wuta ka ba 72. To gudan ita na take, ya sunanta?
وهم.
A'a, koma ba, ya sunan gudan?
والفرقة الناجية.
Ya ce sunan gudan nan wanda manzo Allah ce guda dai nan sunanta alfirqatun najiya. At-ta'ifatul mansura, alfirqatun najiya.
Allahu Akbar.
To su kuma ya sunan su kuma?
وهم أهل السنة.
Su ne Ahlus sunnati wal jama'a.
Allahu أكبر.
Don Allah, koma ka karanta me Shehu Ibrahim faɗi.
Ya shiga.
والفرقة الناجية.
Wal firqatun najiya.
وهم أهل السنة.
Wa hum Ahlus sunna.
البيضاء.
Al bayda. Ina suke?
أهل السنة.
Su ne ina suke? Fil janna.
في الجنة، نعم.
To kaji ka faɗi fil janna.
Kawar. Allahu Akbar.
Illa wahida. In ji Shehu Ibrahim. Kawo littafin garin su.
Dole.
Ai suna yanka bidiyo suna manna kuma nawa? Su manna wanga ko?
Eh.
Na fi son taga wanda su fito shi ke kai.
Muna.
Kyauta ne Allah ya bashi, kaka damu. Ya kake hasada muni shi? Allah ya ba mutum abu kyauta kuma kana hasada. Malam Sani, ba kyau. Ba kyau. Yanda Allah ya yi shi kenan ko? Kyautan da kuma Allah ya bashi kenan.
Allahu Akbar.
Sheikh Ibrahim Inyas ya ce wahum firqa, shi ya ce fatilka 72 firqa fi nar. Shi muka ce to wahidan ne, ya ce wal firqatun najiya. Ni Sheikh Ibrahim, wal firqatun najiya wa hum Ahlus sunna al bayda. Bi ma'ana da manzo Allah ce ɗan aljannan nan, shi muka ce su waye aljanna? Shi Sheikh Ibrahim ya ce wal firqatun najiya, ai hiya al firqatun najiya. Ya ce su kuma ne Ahlus sunna, sannan kuma fil janna, suke cikin aljanna. Ji Shehu Ibrahim, shugaban yan faila. Yana ciki Ahlus sunna, ba shi ciki.
Sam.
Shi da ya maganan ga shi dan bid'a ne. Shehu Ibrahim dan bid'a ne, kasurgumin dan bid'a ne, tantirin dan bid'a ne. To amma ana iya dan bid'a gaskiya ya fito bakin shi. Kaman da shetan salatu, kaman da shetan ayatul kursi ya fito bakin sa, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Shi yasa Shehu Ibrahim nan ga sadaqa wa huwa kadhub.
Allahu Akbar.
Shehu Ibrahim nan ga sadaqa Sadaqa, sadaqa wa huwa kadhub.
وهو كذوب.
Abin da ya faɗi nan gaskiya ne, amma makaryaci ne shi.
Na'am. Ya shiga.
Wani na son ya zage ni, in na sake zuwa zai karatu, na manta da Shehu Ibrahim wuce. Karya kake yi wallahi, zai faruwa sam sam. Kuma ina roƙon Allah ya ta bani energy nan.
Amin.
Ina gama da shi na yau kenan. Na'am. To shi sa bayan Allah, wanga hadisi wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida, fassaraha al-allamatu al-faida, sahib al-faida, Sheikh Ibrahim Inyas ya fassara muna. To mun gama kenan, yanzu mu shiga sabon maudu'i. Na'am, Sheikh Abdul Latif, faddal mana, ja mu je.
واحذر صغار المحدثات من الأمور.
Mana ce wahzar, ihzar, ibta'id sigar al-muhdathat min al-umur. Mu yi bayanin bid'o'i masu girma. Sai nan mala ya ce sigar al-muhdathat, su ƙanana ƙananan bid'o'i, ƙanana ƙananan bid'o'i, bi ma'ana wanda ba su kai su mai da mutum kafiri ko mushriki ko su dawwamar da shi cikin wuta ba, kankanin bid'a irin wanda Ahlus sunna ke yi. Bid'an suna, bid'an uku, Bid'an maulidi kawai. Bid'an in ka riƙa carbi, in ka sa shi cikin ruwa, in ka sha yana baka lafiya. Bid'a in ka riƙa carbi kana samun lada. Shine me sighar al-muhdathat min al-umur. Na'am, qala al-muallif, na'am.
قال المؤلف رحمه الله.
Al-muallif shine ibn, wa kenan? Imam al-Barbahari shine al-muallif wanda ya wallafa littafin. Ja mu je.
واحذر صغار المحدثات من الأمور.
Na'am.
فإن صغار البدع تعود حتى تصير كبارا.
Na'am.
وكذلك كل بدعة أحدثت في هذه الأمة كان أولها صغيرا يشبه الحق.
Na'am.
فاغتر بذلك من دخل فيها.
Na'am.
ثم لم يستطع الخروج منها.
Na'am.
فعظمت وصارت دينا يدان بها، فخالف الصراط المستقيم فخرج من الإسلام.
Inji Imam al-Barbahari ya ce: واحذر صغار المحدثات من الأمور، فإن صغار البدع تعود حتى تصير كبارا، وكذلك كل بدعة أحدثت في هذه الأمة كان أولها صغيرا يشبه الحق، فاغتر بذلك من دخل فيها، ثم لم يستطع الخروج منها، فعظمت وصارت دينا يدان بها، فخالف الصراط المستقيم فخرج من الإسلام. من يشرح لنا؟ شيخ فوزان الفوزان. Ja mu je, na'am.
الشرح.
Inji Fauzan al-Fauzan ya ce bayanin wanga magana, sharhin wanga magana. Ja mu je, malam.
قوله.
Inji Fauzan al-Fauzan ya ce faɗin Imamul Barbahari.
واحذر صغار المحدثات من الأمور.
Yace واحذر صغار المحدثات من الأمور. She malam ya sake nanata maganan Imamul Barbahari, yanzu zai muna shi filla filla, dalla dalla.
يقول.
Yace, inji Fauzan al-Fauzan.
لا تتساهل بشيء من البدع.
Bi ma'ana la tatasahal, kakka yi sassauci ko kuma ka yi rangwami ko ka yi tasahuli, na'am, da kankanin abu daga bid'a. Bi ma'ana in kankanin bid'a ya bayyana, ka ku yi ma wannan kankanin bid'an nan sassauci, ko kuma ku yi tasahuli wurin riƙa wannan kankanin bid'an nan. Ka ce ai ba wani abu ba ne, a ƙyale su, ba wani abu ba ne, ai wazi uku ne ba komi ba ne, addu'an uku ne ba komi ba ne, addu'an bakwai ne ba komi ba ne, ai wanga ba wani abu ba ne. Kamar da muke cewa ba wani abu ba ne, shine me? Tasahul. Ba tsanani shi ai me? Tasahul. Na'am.
ولو كان صغيرا.
Yace bid'a ba mai sassauci, ba tasahuli kan bid'a, ko da bid'an kankani ne, ba mai da wasa, ba mai me da wasa. Misali, manzon Allah da zai yi alkunut ya ce: Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. She kai da ka zo za ka yi, manzon Allah ba ya rera ba ne. She kai dan sunna da ka zo za ka yi, she ka fara Allahumma hdina fi man hadait. Wa ya saka? Da Allah, da muryanka da na manzon Allah, wa ya fi murya? An saka. To kaga wannan ba ku ga ba mu cika damuwa da shi ba, ko ba ka ba? Saboda ana ganin kankanin bid'a ne. She malam ya ce ahli sunnan Ghana, ku damu da shi, ka ku rena, ku kama abin, ku yi magana, ku masa sosai. Wallahi duk malumman da ke yi, na rantse da Allah ba shakka ciki.
Na'am.
In ba su sani ba, yanzu sun san bid'a ne. Duk almajiran jami'a da kuka ga suna yi, kowa ya san bid'a ne. Amma kun san masala? Masalan shine yana yi ana jin daɗi, masha Allah, ana share, yana kai, mata na yabo, yana bai bari. Muryan bai iya bari. Shi sa ga na manzo Allah, ga kuma yabon mata, ga yabon yan kumashi. Kun gane ko? Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ai da ya alkunuta a gyara, abu ma mun iya. A mun taba yi ma. Wallahi, wasu da wani ya kira ni ma daga FM ya ce, "Malam, abin da ka ce ba daidai ba ne, amma an koma ana bugawa." Shi na ce a bari. Hankali na, na ce a bari, ya kare. Kankanin bid'a ne, mu ma muna yi mu bid'a. Mu ma muna yi mu bid'a. Shi yasa ana son da ka gane ba sassauci. Mun gane karatu? Ba sassauci. In matanka na zuwa addu'an bakwai, ka hana. In tana addu'an bakwai uku, tana addu'an uku, ka hana. Kai ka hana kanka, ka hana matanka, ka hana yaran, ka hana kowa. Kaka yadda matanka na gida tana bin yan bid'a.
Shi yasa ake son zaka auri mace ka duba macen da zuciyarta ke rataye da sunna. Amma macen da ke son bid'o'i, bid'o'i na burge ta ba. Wata ma ana magana yan bid'a sheranta na batawa. To irin wanga ka rabu da ita, in ba haka ba ta ja ka ta kai ka jahannama. Ka ce mata akwai son ki, akwai kuma son Allah. Ko? Naki na yi hankuri da shi. In soyayya ciwo ne, haƙuri maganin shi ne. Kun gane? In ciwo ne, kun san abin da za ka sha ka samu lafiya? Hakuri.
Insha Allah. Sise.
Ka samu lafiya yanzu bara. To shine malam ya ce ƙananan bid'o'in nan ka kurena. Na'am, Ustaz.
فإنه يكبر.
Yace yakburu. She muka ce malam ƙananan, ya ce a yana girma. Kananan nan shike me? Yana girma. Yana girma. Zaman mun gani an haife mu muna kanana. Amma mun yi girma ko mun girma? Mun girma. Yanzu haka wani kankani ne an haife shi tun bai iya yana tafiya, har ya fara tafiya, tun bai iya yana damka, har ya fara damka, shekara 5 yana girma. Mun gane ana ba shi abinci yana girma, shekara 10 ya girma, shekara 15 ya girma, 20 ya girma, 30 ya girma, yanzu ya yi ƙarfi. Mun gane. Da yana kankanin nan. Jariri, yanzu haka ga jariri kankani. An haife shi yau. She aka ajiye mai $1 million, ga jariri ga 1 million. Ya doki? Ya doki? Yana 5 years. She ga 1 million na ya doki? Bai ɗauka. Har ya kai 10 years. Har yanzu bai san amfani shi. Mukaddara ma 15 years ba bai san me. Amma she ya kai 20 years. Yanzu 20 million. Ai ya ce wanda ya ajiye shi ma nan wawa ne. Ko? Don Allah, waye girma ya zo ya ɗauki 20 million nan? Waye girma ya zo ya ɗauki 20 million nan? Aha, to haka kuma bid'a in ka ƙyale shi haka zai girma ya hadiye ka. Ke sabe ka ce kankani ne, ƙananan nan suke girma. Kananan nan suke me? Suke girma. Ƴan bid'a ƙananan nan su suka girma suka zama ƴan bid'a manya-manya cikin Kumashi. Sannan Ahlus sunna ƙananan nan su suka girma suka zama manyan Ahlus sunna cikin Kumashi.
Allahu Akbar.
Shi yasa ba rena kankani. Kana duma hatta man ana tafiya kaga yara na da yawa, tafiyan na da ban tsoro. Yasa ba tafiyan da ya tara yara da samari kamar tafiyan Ahlus sunna wal jama'a na manzo Allah. Zamanin manzo Allah, sananin ma don yara ne kaji. Sahabban da suka girma manzo Allah ba su wuce uku ko fudu ba, sauran duka manzo Allah ya girme su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ana cewa araziluna. Suna ce masu, "In ka je wurin ma baka ganin kowa." An su yara su irin su Bilal, Khabbab, irin su Zubair ibn Awwam, yara kanana, yara kanana. To haka ne kuma kaga wani dandali kan zai wuce shi ce in kalle ka wurin karatu ma yara kake gani.
Allahu Akbar.
Yara, ai ko kai dan ubanka shekaran jiya kai yaro ne. Yasa yadda ka girma kake nuna su, haka za su girma su ce maka kai ja jiki ka ba mu wuri. Kuna fahimta karatu? Shemala ya ce ba renawa don ya girma. Ba rena bid'a, bid'a na girma. Na'am.
وينضاف إليه غيره.
Na'am, sannan yandafu ilaihi ghairu, wani shi yayi zuwa gare shi. Na'am.
وهذا من مفاسد البدع.
Wa hadha min mafasidil bid'i, ya ce wanga shine daga cikin barnan bid'a. Zai girma har ya jawo wani. Mun gane ko? Ya girma ya gawo ya jawo ya tun kana renawa. Shi yasa ku lura irin wanda ake musu magana, ku bari, ku bari, ku bari. Tun yaro na ɗaukan irin 10 cedi gida, yana ɗaukan 5 cedi gida, in baka hana shi ba, in baka hana shi ba, shi ke sa a wayi gari ya je ya yanka pole. Ya je ya me? Ko kuma ka je armed robbers. Duk wani armed robber da ka gani, in ka je ka duba tarihin shi, ya fara sata irin su 5 cedi, 10 cedi na gida. Tsohon barawo ne, wallahi, so yana da tarihin barawo, tsohon barawo ne. Ya fara tun kankanin barawo ne, zai zama mai babban barawo. Kankanin barawo har ya zo ya zama babban barawo. Shi yasa mu duka muna gidan ga ana yara, shi kaga in kai wani abu bai yi ba tun kana ƙarami, maimakon iyayenka su ƙyale ka don kana yaro na ba su ƙyale ka, she a kama hannunka a dan taba, she ka gane abin nan ba abu mai kyau ba ne. Gobe in ka kusa da wannan abin, in ka tuna da twalin hannunka da aka yi, jiya kuma ta twali hannuna, abin gaban tabawa. Shi yasa Bature ya ce, "Spare the rod and spoil the child."
Amma wanda ke cewa a ƙyale shi, yaro ne bai sani ba, to wata rana ita dai sayar ya ci abinci. Kuna fahimtar karatu? Shi yasa malam ya ce ya girma, bid'an na girma. Na'am, Ustaz.
لأنه إذا انفتح باب البدع زادت.
Ya ce bid'a in aka buɗe kofan kankani haka, karuwa yake yi. Rayuwa haka ne, ko me ka buɗe kofan shi, me yake yi? Karuwa yake, kaman jambo, kurji. In ya bullo kankani, in baka yi maganin shi, shi zama me? Shi zama jambo. Ko ba ka ba? Ciwo in ya fara kankani, in baka yi maganin shi, me yake zama? Shi zama babba. Ai su kidney, su failure ga na hanta da wane ne ga, ba gaba dai ba ne fa, yana farawa tun yana me? Tun yana kankani. Shi sa in baka je ka check da sauri ba, shi ya zo ya zama babba, ya zama kansa, sha ce inda ya kan gaba kuma yin maka jinya. To haka bid'a yake, haka bid'a yake. In ba a yi maganin shi da sauri ba, to ya zo ya canye gari. Na'am, Ustaz.
فلا يتساهل فيها.
Ya ce ba tasahuli a cikin al'amarin bid'a. Na'am.
ويقال.
Sai a ce, wai a ce, kamar waɗanda suke faɗi, sai su ce,
هذه بدعة صغيرة.
Ka ji malam, wanga kankanin bid'a ne, bai cutarwa, sagiratun la tadur. Ai wanga batun Allahumma hdina fi man hadai, ai ba wani abu ba ne ai, la tadur. To in ba a bari ba, in bai bari ba, to gobe wannan yaron sunna ko samarin sunna ko almajirin sunna nan ya zo ya kama wani babban bid'a kuma. Shi yasa ya kamata a zazzafa shi da kyau har yayi me? Har ya bari. Na'am.
البدعة مثل الجمرة.
Ya ce albid'a, ya ce kaga bid'an nan, ya ce mithlul jamra, kaman garmashi yake. Kun gane ko? Shi abin gan wutan nan, garwashi wutan nan, ka gan shi wani kanana kanana. Na'am.
ولو كانت صغيرة.
Ko da kankani ne shi garmashin nan.
فهي تكبر.
Tana girma. Ku tambaye iyayenmu. Shi inda su kunna wuta da safe, shi a ce ka je ka ɗauko garmashin nan guda. Da ka ɗauko shi guda ɗaya za ka ɗauko, shi a za saka shi cikin gawayin. Shi a ta furawa, a ta fura kankanin nan, kan 5 minutes ya bar wutan nan ya kama ko ina, har ya dafa abincin gidan kowa ya ci. To haka bid'a yake. Kuna gane ka? Ka san malam yayi tashbihi ko? Malam yayi ba da misalai. To wanga hankalin Ahlus sunna kenan, yana aiki kaman kwamfutan zamani. Muna fahimta karatu? Ba hankali, domin dan bid'a duka hankalin shi kaman na dabba ne. Dan sunna kuma duka hankalin shi kaman na mutum. Na'am. Shi yasa in dan bid'a da Ahlus sunna suna tafiya, she suka shigo suka ziyarce ka, she aka ce maka mutane nawa suka zo, she ka ce, na ga
Allahu Akbar! Ya shiga.
Sisi. Aka ce maka wadawa suka zo, ka ce, to, na ga wadawa suka shigo, she ka ce, to, na ga mutum guda da dan bid'a. Mun gane ko? Mutum guda ya zo da wa? Da dan bid'a. Suna suka zo ce, na ga mutum guda da wa? Da dan bid'a. Kuma ba ni na faɗi ba. Wallahi ba ni na ce dabbobi ba ne. Qur'ani ya ce dabbobi ne. Wallahi, wallahi. Mushrikai, kafirai, 'yan bid'a, Anas, ba ni na ce dabbobi ba ne. Wa ya ce musu dabbobi? أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Ka gani, yana cewa dabbobi ne, to Qur'ani ya faɗi. In faɗin dabba ba uslubi ba ne, to don Allah kake. Don wa ya ce in hum illa kal an'am? Ka ganin sun ga kal an'am, kamar dabbobi ne. Kai, bari fassara ma ayan. Sha Allah ce, bal hum adallu sabila. Allah ce, kai, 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 kai. Dabbobin ma sun fi su wayo.
Allahu Akbar.
Yasa duk dan bid'a dabba ya fi shi wayo. Duk dan bid'a dabba ya fi shi me? Wayo, ya fi shi hankali. In hum illa kal an'am. Wani ya ce ai ba kira dan bid'a ba, an kira dan bid'a. Ara'aita ko ara'aita ne? Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Shin kana ganin wanda ittakhadha ilahahu, ya riƙa ilahahu, ai bi ma'ana ya riƙa son zuciyarsa shine Allah. Dan Allah, Akwai son zuciya da ya kai ka bar na manzo Allah ka kama abin da kake so? Shi yasa wurin dan bid'a kenan, dan bid'a, kafiri, mushriki da shi ake.
Na'am.
Shi Allah ce inhum illa kal an'am. Kana gani suka mutane nan ba mutane ba ne, dabbobi ne. Dabbobin ma ba na zaki da la ilaha. Allah ya sa mu kai Suratul Furqan lafiya.
Amin.
Dabbobin ma daban-daban ne fa. In an ce al'an'am na gida kenan. Mun gane ko? Irin su rakumi, irin su shanu, irin su akuya, irin su rago. Me yasa Allah bai siffata su da na daji ba? Na daji akwai wayo. Kun gane? Na daji akwai me? Akwai wayo. Zaki da kuke ganin ga fa, zaki da kuke ganin ga, zaki in ka shiga cikin documentary zaki da kake ganin ga, in ka ga matan zaki, in ka ga mata cikin zaki, zakuna in ka ga mata, to ka ga matan nan, za ka ga matan nan, to ka ga mata uku ko fudu, guda zaki guda ke wurin. In wani zaki daban dai zo, to wallahi fada za a yi, shi dai guda ya kashe guda. In ka ga an ƙyale shi kuma tsohon aboki shi ne. Kai in ya tafi ma ya komo, ya san macen da yake hawa, shi zaki macen da yake hawa, shi ta je ta jima, za ta komo, shi ta zo da wa'ansu yara, ya san wani ya hauta kenan ko? To in ba ta hankali ba, shi ya kashe yaron, don yana ganin an kama shegu. Zaki.
Allahu Akbar.
Me kenan? Zaki, wallahi wani documentary na ji. To shi yasa in ba haka ba ne to shi yasa in kana gani yadda in ka san wa'ansu suna nazarin halayen mai dabbobi. Suna nazarin halayen mai dabbobi. Shi yasa ina son ku yi research kan wannan, kan batun zaki nan, ku yi research na mu tabbatar in haka ne.
Haka ne.
Muna fahimta, eh?
Haka ne.
Oh, wai haka ne. Oh, haka ne. Oh, to, shi da hadis mutawatir ne. If you know, you know. Don akwai wani jahili ma bai san hadis mutawatir ba. In an ce hadis mutawatir, Abubakar ya rawaito, Umar ya rawaito, Ali ya rawaito, Uthman ya rawaito, Nana Aisha ta rawaito, Zainab ta rawaito, Hafsa ta rawaito. Kai, hadith ne mutawatir. Mun gane kan? To shine hadith mutawatir. Shi Allah ce inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Sai malam ya ce al bid'atu mithlu al jamra. Kaga bid'a kaman garmashi ne ko yanda mu muke cewa garwashi ko? Malam ya ce walau kana saghira, sha ce wai ko da kare ne, fa hiya takburu hatta tuhriqa al bait. In garwashin nan ya je ya shiga ɗakin ka ya kama curtains ka, sai ka ce a kankani ne barin bar shi, ya me ke faruwa? Gobara. Duk wani wuta da kake gani gobara, ba wutan ke zuwa gaba ɗaya, don da dai zo gaba ɗaya an gane shi. Kankani ne. Ana yi wani ya sha sigari shi ya jefa. Yanzu haka da wani zai sha sigari ya jefa kan wulin kafetin masallacin ga, in ba mu gani ba kan da safe ya zama wani abu daban. To haka bid'a yake cikin al'ummar musulmi. Ba rena bid'a. Muna fahimta karatu. Za mu je na.
أو المتجر أو البلد كله.
Ya ce in ma ya kona gida ko ya kona me? Almatjar. Matjar shine store ko shop ko marketplace ko mall. Kaman kasuwan Kumashi. In wuta ya kama, in aka zo ana bincike, me ake faɗi? Shi a ce wai jiya wani ya bar iron. Ko wasu sun yi girki, sun kashe wutan, amma wutan bai kashu ba. She a wayi gari ya raba kasuwan Kumashi biyu ya kona su. Garwashin coalpot ya raba kasuwan Kumashi biyu ya kona. To abin da bid'a zai ma Kumashi in ba sare shi ba, yafi abin da garmashin ne ke ma kasuwan Kumashi. Yanzu kun ga tafiya Ahlus Sunna, musibar da muke samu. Da bid'o'i ya fara shiga, ana cewa a bari ba a bari, a bari ba a bari ba, sakayyan shi zama na fitina. Wallahi, amma manyan Ahlus Sunnan ga, wallahi da zaka zauna da Haji Umar minti 5 ko minti 10, ka kuma taso ka yi tafiya ka zo Kumashi ka zauna da Sheikh Kamil minti 10, ka rasa cikinsu wa kirki shi yafi na wani. Dukkan su kaga mutanen kirki ne. Da ka shigo gidan Haji Umar, yadda Haji Umar zai tarbe ka, mun gane, da yadda zai zauna da kai, da yadda zai girmama ka, da yadda zai mutunta ka, ka yi mamakin Haji Umar. In ka kuma zo wurin Sheikh Kamil, ka zo ka zauna da shi, zai mu'amalan da zai maka, ka yi mamakin wa Sheikh Kamil, ka ce, "Ah, mutane biyun ga duka mutanen kirki ne." Lafiya, musiban fitina da bid'a. Ina ya fito? Cikin mabiya. Shi yasa Allah ce, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Yana daga cikin fitinan nan, mutanen kirki, amma Ubangiji Allah ya jarabce su da shaidanai. Shi yasa manyan mun gan ka lura, Allah ya jarabce su da shaidanai ne.
Samari masu son duniya, masu son shugabanci, masu son a ba su limanci tun ba su kai ko ina ba. Yanzu kai ka rena manyan ga duka, she ka shiga gaba, wani shege cikin sunna zai bi ka. Ai duk wanda za su bi ka shegu ne.
Allahu Akbar.
Ka rena manyan gawo, she ka shiga gaba mu bi ka. Ai da na koma in bincika ya ka haife ni. Don ba wanda zai bi ka she me, she shege irin ka. Amma samari in duniya ya sa shi gaba, in ya sa duniya gaba, musamman wanda ya sa shugabanci gaba, kamar wanda ke soyayya ne.
Allahu Akbar.
Wanda ya sa shugabanci, in samari ya tashi yana son shugabanci, kamar mai soyayya ne ya samu na mace. Bai ji bai gani. Kaji wani ce majnunu Laila, yalumuna fi hubbi Laila. She zama kamar Imru'ul Qais. Wa laylin kamawjil bahri arkha sudulahu alayya bi anwa'il humumi liyabtali. She zama kamar Antar bin Shaddad, lamma ra'aytu al-qauma aqbala jam'uhum yatadhamaruna karartu ghayra mudhammami. Yad'una Antara war rimahu ka'annaha ashtanu bi'rin fi labanil adhami. Bai ji bai gani fa. Shi da focus shi da concentration shi ne kanta ne kawai. Ya iya buge kowa. Wannan ya ce, "Umma, wallahi ka wasa da ita fa mun rabu."
Allahu Akbar.
Ta raba aboki da aboki, ta raba ka da rafani, ta raba ka da tar in shi in ka gamu da kuma shegiya, ta raba ka da kowa. Kan ka gane, ran da za ka gane, ranar da ta sallame ka. Ka kare naka. To haka mai son shugabanci yake. Ka ja aya bai ji, a ja hadisi bai ji, a yi magana bai ji, a ce malaminka ne o, shi bai ji. Shugabancin nan shi yake ne. To mafi yawa kada ka duba mutum da Allah ce inhum illa kal an'am nan. Kanga wai kaman kanga. Ba wai kaman Allah ya maka baiwa ne gaba ɗaya aka mai da ka shugaba bo. Kai ke yawo kana baran shugabanci. Ku mai da ni shugaba, ni makaranci ne, na fi kowa iya karatu, na yi kaza, na yi kaza, ku mai da ni shugaba. In kuma da duba CV ne a ba da shugaban, subhanallah, ai, haba, haba, a zo da, wallahi da akwai ma unguwan almajirai, za a duba CV. Amma da yake tafiyar sunna ba mu cika wannan ba. Ba wannan. Kaga yara yaran da suka shigo cikin sunna suka fara gaggama iyayenmu ana ta rigiman ga. Na rantse da Allah da ya halice ni, inda cikin Tijaniya ne. La ilaha illallah. Da kun ga ranar idin nan, da ya zama labari.
Na rantse da
Haba, da an gama wallahi. Bai ma faruwa.
Bai yi, wane mu?
Yan darika da su zo, sun canye shi za iya ga ka ne. Sannan a kare wanda rikan ga ya kunna maka wannan, wannan ya kunna maka, ai kace-kace da kai, a doko tun kakanka da ummanka da babanka. Ai kace-kace da kai, kan kwana uku ka bace. Amma kun ga mu Ahlus sunna, mu ba kaman su ba ne. Akwai wanda ya tsaya gaban manzo Allah ya mai rashin kunya. Manzo Allah yayi rabo ya kare. Sai ce, "Ya Muhammad," gaba da ya ce, "Muhammad." Wallahi, manzo Allah yayi rabo ya ce, "Kai karɓi, kai karɓi, kai karɓi." Gaba da shi ya buɗe baki ya ce, "Muhammad." Manzo Allah ce, "Wa kenan?" Ce, "Da kai nake Muhammad." Allah kuma ce, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da." Kina ka ce da manzo, ka kalli manzo Allah ka ce Muhammad, rashin kunya ne. Ba daidai ba ne, sabuwar Allah ne. Ka kalli manzo Allah ka ce Muhammadu. Na, mala'ika ya zana maka laifi. Ba daidai ba ne. Ya Allah ma bai ce mai Muhammad ba. Ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil. Kai, akwai inda Allah ya ce masa, "Ya ayyuhan nabi, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin."
Allahu Akbar.
She Allah da kanshi na ce mai, "Ya ayyuhal muddathir, subhanalladhi asra bi abdihi." She kai ka ce mai Muhammad. She duba idon manzo Allah ya ce, "Muhammad." Manzo Allah ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "I'dil." Ya ce, "Kai adalci mana." Manzo Allah ya ce, "Adalci?"
Wa man ya'dil in lam a'dil wayhak. Manzo Allah ce kaitonka mara kunya, in ni ban yi adalci ba a duniyan yau har tashin kiyama, wane ne adili? Ka san wannan rashin kunya ne ko? Sabai Umar ya zabura, Khalid ya zabura, Abu Ubaida bin Jarrah ya zabura, sabai suka zabura. Manzo Allah ce la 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 la, ya ce ku ƙyale shi, wannan da kuke ganin nan yayi ƴaƴa, akwai wa'ansu tsatsonsa da za su fito marasa kunya. To kana neman su cikin zamanin mun ga automatically yan ibadiyya ke. Yan ibadiyya ke. To ka gani, shi yasa zaka ga ahli sunna an yi rashin kunyan da ya kai a yayyage mutum, amma sha ai ne, sha ai haƙuri. Amma yan bid'a su was the formula. Mu ahli sunna muna da me? Muna formula. Formula mu shine alkitabu was sunna. Kai, akwai wani yaro ina jin kamar yanzu ya tuba. Ya tuba. Ya taba ce wallahi mun ranse, na ranse da Ubangiji Allah. Ya ce wai wallahi ya ranse da Allah. Shi ya ce muka tashi fagen kiyama. Muka tashi fagen kiyama, ina ji akwai wani malamin su dan darika ne, yana kan wani hanyar kauye. Ya ce aka tashi fagen kiyama, she ba ka cikin masoyan malamin su shehun sunna. Ya ce ko ubanka ne manzo Allah mun ci ubanka. Ko ba kai faɗi ba? Wai ko manzo Allah ne babanka su yi maganin ka. Kuma ka ji wai masu wanga magana wai su ne masoyan manzo Allah. Kaga magana da yinga wani ya ce na yi karya, shi yasa Mujib, kawai ku nemi bidiyon nan. Bidiyon wanda ya ce ko manzon Allah ne babanka kiyama, in dai ba kana tare da malamin sa sun ci ubanka ko? Ina ji a jurama handa aka shanna ka kona gidan shi. Kuna kun manta ne? Lokacin TikTok bai zo ba. Yanzu TikTok ya zo, kawai mu yada a gansu wane ne. Wallahi ya ce wallahi in baka bi shehun Tijaniya ba, ko babanka ne manzon Allah an ci ubanka. Da wa ake kenan? Da wa suke? Wanga mutane wasu ne masoyan manzon Allah. Mu ahli sunna mutum na iya, ha, ilaha illallah. Ba kowane magana ke faɗi ba. Nan ga Sheikh Tawfik cikin ƴaƴansa akwai wanda ya yi wani abu wanda yake kamar wani kuskure ne, kamar da irin wannan wasannin duniyar nan, kamar abin zai taba mutuncin tafiyan sunna da wane ne. Kun san yaro ne masoyin baba ne ko? Sheikh ya gama ne da makullin mota da komi, ya kunna mai mari, ya fasa mai nan gashi baki ɗaya. Shi yasa mu ahli sunna hatta ƴaƴan da muka haifi muna ɗaukaka sunna kansu. In yaron ka ya ce yau bai son sunna, sallame shi, sallami dan banza ya tafi.
Allahu Akbar.
Sallami me? Dan banza ya tafi kawai. Shi yasa Allah ya sa mu gane.
Amin.
To, she malam.
Allah saka da alheri.
Shi yasa nan ga malam ya ce ya girma, in ya girma ya ci kasuwa, ya ci gida, ya ci kasuwa, ya ci gari. Sai ya ce wa me?
ومعظم النار من مستصغر الشرر.
Ya ce dama wuta da kake gani, gobara da kake gani yana, duk gobaran da ka ji an ce gobara, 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 ya fito ne daga garwashin nan, kanana ƙananan wutan nan shi ke ci. Shi yasa karatunmu tun daga yanzu har zuwa shine sigar al-muhdathat, ƙananan bidiyoyi ya suke. Ya sa muna roƙo Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.